Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba ka muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji an bayyana Kawu Samaila da sauran waɗanda suka sauya sheka daga jam'iyyar NNPP zuwa APC a matsayin 'yan daudun siyasa. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun daura. Wani bidiyon shahararren ɗan siyasa da Siyasar Kano Update ta wallafa a shafinta na sada zumunta, Ɗan Bilki Komanda, inda yake yin bayani kan waɗanda suke sauya sheka zuwa jam'iyyar APC. A cikin bidiyon, Ɗan Bilki Komanda ya bayyana waɗanda suke sauya sheka jam'iyyar APC a matsayin 'yan daudun siyasa. Ɗan Bilki ya yi batutuwa da dama a cikin bidiyon da Siyasar Kano Update ta wallafa a shafinta, inda ya nuna ɓacin ransa kan yadda gwamnatin Bola Ahmed Tinubu ke mai da salon siyasar Najeriya a matsayin jam'iyya ɗaya tilo. Yayin saka bidiyon a shafinsu na sada zumunta, Siyasar Kano Update suka ce Kawu Samaila, Kabiru Alhassan Rurum, Abdullahi Sani Rogo, ga saƙon Komanda ya ce masu komawa APC 'yan daudu ne amma a siyasance. Ga dai bayanin Ɗan Bilki Komanda.
A ƙasar nan ba za mu taɓa yadda a mai mana da ita one party system ba, ƙarya ne. Ai one party system ma kamar kafirci ne, maguzanci ne one party system, kuma ragwantaka ce. Su waɗannan duk da suke komawa ragwage ne, ba jaruman siyasa ba ne, ba kuma 'yan siyasa ne masu aƙida ba, 'yan daudin siyasa ne.
Ya zai zama ragwanta?
Wallahi ragwanta ce, 'yan daudin siyasa ne.
Ka manta da rigingimun da ake ganin cewar suna faruwa a cikin jam'iyyun nasu wanda suke ganin zai iya yin tasiri wajen ba su matsala.
Bari in gaya ma Alhaji, gishirin siyasa rigima shine gishirin siyasar ta. Na yadda, kai baka yadda ba, shikenan mu zo mu faje a faifai waye mai gaskiya tsakanina da kai. Ta tura majority can carry the vote. Wannan yake da gaskiya shine zai samu nasarar wannan abin nan din. Amma ina tabbatar maka mutanen Najeriya muna nan, muna ji, muna gani, muna kuma saurare. Ni abin da kullum isa nake zuwa na kashe kuɗi a gidan nan naku don fahimtar da talakawa, iyaye na mutanen ƙauye da na birni. Ba magana jama'iyya yanzu, mutum ake yi, mutum za mu yi. Ba ruwanmu da wata PDP, ba ruwanmu da wata NNPP, ba ruwanmu da APC, ba ruwanmu da APGA. Waye macancanci, waye ike cancanta, ike jin tausayin al'ummarsa, shi za mu yi. Maganar mu zo mu ce wai
Masu sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.